Barka da wannan lokaci a cikin shirinmu na sabon shirinmu da muka kawo muku. Motoci ne guda biyar a jere kuma gabaki ɗayansu baƙaƙe ne. Motar tsakiya ita ce motar da Amal take ciki. Akwai biyu a gaba, biyu kuma a baya. Wayanda kuma dukkaninsu bodyguard ɗin Amal ne a ciki. Haka suka ci gaba da tafiya tana faman ba su umarni yadda take so, haka suke tuƙin. Ta kasance cikin tsiwa da kuma mulki. Suna zuwa mai gadi ya yi zumbur ya miƙe ya zo ya buɗe musu ƙofa. Ta kalli mai gadin. A cikin tsiwa ta kalli mai tuƙin nata ta ce, "Kai tsaya." Ta zuge gilas ɗin ta kalli mai gadin nata a wulaƙance ta ce da shi, "Ba na ce maka ka daina ɓata min lokaci wajen buɗe min gate idan na dawo ba?" Ya tsuguna ya ce, "Ki yi haƙuri ranki ya daɗe." Ya tsuguna ya ce, "Ba zan sake ba ranki ya daɗe." Amal ta ce, "Idan ka sake na sake maka magana a karo na biyu, a ranar za ka bar gidan nan." Ta ba wa direban umarni akan ya ja motar zuwa harabar gidan. Motar da Amal ke ciki na tsayuwa bayan ta guda biyu ta fito ta tsaya a gefenta, dama da hagu, kowacce guda biyu. Suna ta faman gyara mata riga wadda rigar take jikinta, haka suka shiga gidan. Ɓangaren Momi ta nufa, tana shiga Momi ta ce, "Mai Amal, kin dawo?" Amal ta ƙarasa ta kwanta a cinyar Momi. Momi ta shafa kanta ta ce, "Mai Amal, me ke faruwa ne? Na ga duk ranki a ɓace. Yau kuma waye ya taɓa min ke?" Idon Amal ya ciko da ƙwalla ta ce, "Momi, ni fa mai gadin nan wallahi ba na son sa. Duk sai ya ɓata wa mutane lokaci kafin ya zo ya buɗe musu gate." Momi ta ce, "Akan wannan kawai kike nema ki kuka? So kike ki tayar min da hankali? Kawai don kuka baya yi miki wahala? Kin ga ki shiru. Zan sa mai martaba ya canza masa aiki a cikin gidan nan." Momi ta kalli jakadiyar da take gefenta ta ce, "Kawo wa Amal ice cream." Jakadiya ta ce, "To ranki ya daɗe." Jakadiyar ta fita cikin hanzari, sannan Momi ta mai da hankalinta kan Amal ta ce, "Na sa a kawo miki abin da kike so, ki daina kukan haka. Ki daina ɓata ranki, kin ji?" Amal ta yi shiru alamar ta gamsu da rarrashin da Momi ta yi mata. Amal kyakkyawa ce, fara ce tas, gashinta har gadon baya. Haƙoranta a jere suke waɗanda su ma farare ne tas. Tana da diri mai kyau. Amal akwai mulki da nuna isa, da nuna ita 'yar sarki ce. Babu dama wani ya yi abu ba daidai ba sai ta nuna masa isa da nuna sai abin da take so. Akwai son hutu da kuma shanawa. Wannan kaɗan kenan daga cikin halayyar Amal. Amal ta ce, "Momi, bara na je na kwanta, bacci nake ji. Ta kawo min ice cream ɗin ɗaki." Momi ta ce, "To, ki turo min Hanifa." Amal ta ce, "To." Amal na shiga ɗaki ta tarar da Hanifa a zaune a kan sallaya tana karatun Alƙur'ani. Ta ce wa Hanifa, "Ki je in ji Momi." Yadda Hanifa take yi wa Amal maganar, yadda Amal take wa Hanifa maganar kamar ba ta so. Hanifa tana gama shafin da take karantawa ta sa alama. Ta tashi don zuwa kiran da Momi ta yi mata. Saboda ta san idan ta bari ta ƙara wasu mintuna za ta sha faɗa a wajen Momi. Tana zuwa Momi ta ce wa Hanifa, "Ki je cikin ɗaki, akwai kayan ɗaki. Duk ilahirin innerwears ɗin da suke ciki ki ɗebo su, ki wanke min su maza-maza."
Wannan kan ba shi ne karo na farko ba, Hanifa ta saba wanke wa Hajiya Fatima inner wears ɗinta tun tana ƙarama. Haka ta wuce ta ɗebo kayan. Tana fitowa falon, Abdul ya jijjiga kai. A ransa ya ce, "Ina matuƙar tausayawa yarinyar nan." Hanifa na fitowa ta ce, "Yaya Abdul, ina wuni?" Ya amsa, "Lafiya lau." "Hanifa, ya karatu?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Ta wuce toilet ɗin don wanke kayan da Momi ta bata. Yau kam Hanifa da wuri ta shirya ta wuce ɓangaren Momi ta wanke toilet ɗin. Ta gyara ɗakin da kuma falon Momi ɗin. Wannan aikin Hanifa ne na kullum. Don kuwa uwar gidan mai martaba Hajiya Fati ba ta barin kowa ya yi mata gyaran falo sai dai ita Hanifa. Ko da jakadiya ɓangaren mai martaba ne kawai Hajiya Fati take gyarawa da kanta. Bayan Hanifa ta gama tsaf ta koma ɗaki inda ta tarar da Amal a kwance ba ta da ko niyyar motsawa. Ta ɗan taɓa gefen ƙafarta ta ce, "Amal, Amal, ki tashi kar lokaci ya ƙure. Kar ki makara." Amal ta yi wani irin juyi. Ta yi tsaki sannan ta mai da kai ta ci gaba da kwanciyarta. Gudun kar su samu matsala ya sa Hanifa ta rabu da ita, ba ta tashi daga barcin ta koma ba. Hanifa ta buɗe wardrobe ɗinta wanda banda ƙamshi ba abin da yake tashi a ciki. Kowane ɓangaren jinsin kaya ɓangarensa daban ne a cikin wardrobe ɗin. Kayan a wanke suke a goge. Komai na cikin wardrobe ɗin tsaf yake. Hanifa tana da matuƙar tsafta, ba ta taɓa barin wani kaya nata sai dai a cikin tsafta tsaf-tsaf. Wajen ɓangaren tsaftar jiki kuwa ta yi fice, don ni na daɗe ban ga mace mai kamar Hanifa wajen tsafta ba. Ta ɗauko wani pink ɗin ƙyalle. Gyalen kam ya haɗu. Ta je gaban madubi ta gyara fuskarta. Sannan ta nannaɗe gashin kanta. Gashi kuma ta kasance mai tsayin gashin kai. Da ƙyar ribon ɗin ya riƙe gashin nata saboda tsananin santsinsa. Sannan ta yi rolling ɗin mayafin da yake doguwar riga ta sa, wadda aka yi mata kwalliya da pink stone a hannun rigar da kuma wuyanta. Ta sa pink takalmi da kuma baƙar jaka, sai takalmi shi ma baƙi. Ta ɗauki key ɗin motarta tana fita ta ci karo da Yaya Abdul. Abdul ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ce, "Yaya Abdul, ashe ka fito da wuri haka?" Ya ce, "Eh, na gaji da kwanciya ne shi ya sa na fito nan." Ya ce, "Yau morning lecture ne da ke kenan?" Hanifa ta ce, "Eh wallahi, gashi ma na makara. Allah ya sa ya bar ni na shiga. Don lecture ba shi da kirki." Abdul ya ce, "A to shi kenan, sai kin dawo. Amma fa ki tuƙi a cikin nutsuwa." Hanifa ta ce, "To yaya." Kuka kawai Hanifa take yi riƙe da sitiyarin motar a hannunta. Zuciyarta sai zugi take. Irin ƙuntatawar da ake yi mata ya yi yawa. Don dai kawai ba yanda za ta yi ne. Gani take barin gidan zai fi mata alheri. Amma kuma sai ta tuna, to idan kuma ta bar gidan ina za ta je? Haka dai ta yi ta kuka har ta je school. Tana shiga school ɗin, kafin ta fito tun a mota ta goge hawayenta. Sannan ta wuce ward ɗin.
Inda za su yi lecture ɗin. Haka ta tarar already Hidayat ta tanadar mata seat. Ta zauna suka gaisa. Babbar ƙawar Hanifa ce. Bai fi minti 5 da shiga Hanifa cikin lecture ɗin ba, lecture ɗin nasu ya shiga. Aka fara gudanar da lecture. Wannan shine sabon shirin da muka ɗauko za mu fara karanta muku a cikin wannan tasha ta mai albarka, Sadiq So da kuma Babban Goro TV. Muna fatan ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha domin samun wannan daɗaɗɗen novels ɗin da za mu dinga kawo muku. Wannan shine karo na farko. Da fatan za ku kasance tare da mu har zuwa na ƙarshe. Daga nan kuma mu ɗauko wani kalar da shi ma mu fara karanta. Ku yi mana sharing, liking and subscribe. Kar ku manta. Mun gode. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Ku danna liking, ku danna subscribing da alamar ƙararrawa ta yadda za ku samu shirye-shiryenmu daga zarar.